To fa, dangane da yaƙin India da kuma Pakistan, an sami yarjejeniyar tsagaita wuta biyo bayan shafe kwanaki 4 da ƙasashen suka yi suna musayar wuta a tsakaninsu. Wannan dai ba sabon abu ba ne tsakanin ƙasar India da kuma ƙasar Pakistan ɗin. Za a iya kiran wannan a matsayin na biyar. An fara wannan yaƙi ne tun 1947 wanda ƙasar suka fara yi a tsakaninsu, yayin da kuma 1965 ƙasar suka ci gaba da wannan yaƙin wanda ta kai aka raba ƙasar zuwa gida biyu, wanda aka samar da yankin Hindiya da kuma Pakistan ɗin. An ci gaba da gwabza wani ƙazamin yaƙi a lokacin da yankin Bangladesh ya tsage daga jikin ƙasar Pakistan a shekarar 1971, wanda ƙasar dai ta sake gwabza yaƙi a 1999, wanda wannan shine karo na biyar. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo musu zaman lafiya. Wannan fata kuke yi dangane da tsagaita wuta da aka yi tsakanin India da kuma Pakistan, kuma ya yaƙin ya kasance a gurinku?
'Yan ta'adda ne ba kwa so, ko kuma hatta da Fulanin da suke tare da ku ne ba kwa ƙauna? Ina son shi ma a sa mana a cikin comment section. Sannan kuma ku Fulani, shin da gaske ne ba kwa son a kafa ƙungiyar Hausawa zalla a Najeriya, ko kuma kuna so? Kuma ku samu na amsa a comment section, domin na ji wata jita-jita inda ake cewa wa'yansu Fulani suna cewa ba sa son a kafa ƙungiyar a Hausawa zalla a Najeriya. To yaya al'amarin yake? Sannan kuma ku Hausawa, shin 'yan ta'addan da suke ta'addanci daga cikin wa'yansun Fulanin ne ba kwa so, ko kuma a'a, hatta da Fulanin da ba sa aikata ta'addanci ba kwa so, shi yasa kuka tada wannan ƙayar bayan cewa lalle sai an raba ku da Fulanin da suke tare da ku? Ina son mu ji ra'ayoyinku a cikin comment section, domin ta hakan ne fa za mu fara sanin cewa ƙarfinmu da kuma ƙwarin gwiwarmu. Don Allah a daure a mana sharing.
Tofa, a yayin da mutane da yawa suke farin cikin zuwan Ibrahim Traore ƙasar Rasha, a gefe guda shugaban ƙasar Ivory Coast shi kuma ya sauka a ƙasar Faransa. A ranar da Ibrahim Traore ya sauka a ƙasar Rasha, a ranar shi ma ya sauka a ƙasar Faransa, yayin da ake zargin cewar ya je ya sake karɓo kuɗaɗe domin kashe shi Ibrahim Traore, domin yana ɗaya daga cikin waɗanda ake zargin yana tura mutane ƙasar Burkina Faso domin a kashe Ibrahim Traore. A nan ne fa bayan ya shiga mall, bai tafi da bodyguard ɗinsa ba kamar yadda yake tafiya da su a nan Afirka. A nan ya haɗu da wani fusataccen masoyin Ibrahim Traore, inda shi aka zargi masoyin Ibrahim Traore da yunkurin halaka shi shugaban ƙasan Ivory Coast ɗin ta inda ya farmake shi. To fa, jama'a, menene ra'ayinku dangane da wannan? Kuma wanne fata kuke wa shi shugaban ƙasan Ivory Coast ɗin ta kuma Ibrahim?